Assalamu alaikum. Wannan sakon nawa zuwa ga ustazan Instagram ne. Mutane, shi fa addinin Musulunci addini ne mai sauki. Wanda bai gane ba shine zai dauke shi abu ne mai wahala. Shi addinin mu addini ne mai sauki. Mutane, wai ni ban gane muku ba. Eh? Wai sai ka zo Instagram kana zagi mutum bayi da tarbiyya, menene menene. Kai kana da tarbiyya ne? Mm? In kana da tarbiyya, za ka fito ka ce ma wani bayi da tarbiyya? Ka zo kana habaici ma Rahama Sadau. Shi addinin mu an ce ayi habaici? Ask yourself and give the answer to yourself. Addinin mu an ce ayi habaici? Ka zo kana cewa ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Jos, ta yi birthday a Abuja, ba za ta zo ta muku a nan Kano ba. Are you trying to tell me all Kano people, they are very good? Hmm? Kana suka ce min duk Kano, 'yan Kano mutanen kirki ne? Why? Baka ka mana aya ba, ka zo kana habaici, wai wa'azi kake mata. Wallahi wannan zubar da mutunci ne. Da za ka bi Rahama Sadau ta DM, "Yar uwata, wannan posting a matsayinki na ya musulma, wannan dressing bai yi ba, ki kyara. Allah ya ce, Annabi ya ce," ka mata aya, wallahi sai ka fi mutunci da daraja, kuma sai ka samu lada. In fact, let me tell you, sanadiyan wannan abin da za ka mata ma, maybe ma ta yi deleting din duk wani picture din da ta yi wanda kake gani ya saba ma addini, bai kyau ba. Amma ka zo kana mata habaici. Idan wa'azi za ka yi, ba hana ka yi wa'azi ba, you can come out. Idan ma ba za ka iya ka mata direct DM ba, kana so a daɗa saninka a duniya. "Salamu alaikum, wace kaza, Rahama Sadau, wannan kayan da kika sa bai yi ba, ki daina, mu ji tsoron Allah, Allah ya shiryar da mu." Fine, cut the video. Amma kana ce ta yi can, ta yi nan, ba za ta wata bata muku tarbiyya ba. Wallahi abin da kai nan zubar da mutunci ne. Duk wani mutum mai ilimi, mai daraja, mai ganin mutuncinka, wallahi babu mutunci. Duk mutum mai mutunci ba zai yi irin abin da kai ba. Haka kwanaki kana sana'anka, ka zo still kana ma Adam A Zango habaici, kana cewa shi ma da bai bi ku sau da kafa ba, yanzu ai ta kare mishi, yana Kaduna, an je an buɗe shagon drinks. To alhamdulillah, ba sata yake ba, shagon drinks ya buɗe, ya yi kyau. Eh, kuma a bakin sana'anka ka yi wannan magana. Ina ci gaba? Ina ci gaba zai zo muku? Ga hasada, ga bakin ciki, ga habaici a koda yaushe. Shi addinin mu haka ya ce mi su wa'annan abubuwan da muke yi ma, mu fito muna rawa, muna menene menene, ana kiɗa, ana menene, shi tarbiyya ne? Ba tarbiyya ba. We are just doing it for fun. Kuma duk mutumin da ka kalle shi da hakurin shi 32 a baki, musamman Rahama Sadau da ta yi karatu, everyone know what he's doing. In yayi ma kawai dai ya rufe ido ne yayi. Ni kai na Sadiya, akwai wasu abubuwan da na san ba kyau, kawai dai rudin shaidan ne da kuma zamani zai sa ka kai. Ai ta sani. Eh, shi ba wannan maganan da nake faɗan nan fa ba Sadiya ba ne ta faɗa, Allah da manzansa su suka faɗa. Idan ka ga mutum yana abin da babu kyau, tsakaninka da shi addu'a. Idan ba za ka iya ba, ka yi shiru, ka faɗa alheri ko ka yi shiru. Haka wata kwanaki ina faɗa da wani, kwasam ta zo wai Instagram tana min rubutun banza, wai tana bani shawara. Kawai sai kusam na kalle ta a police station, DPO ya ce min in tafi, ba zan kwana ba. Wai take cewa wallahi tallahi sai na kwana, ba zai yi in zo Kano ba, in zo ina ci musu mutunci. Ubana ɗan Kano ne. If you don't know, you have to know today. Ubana, mahaifina ɗan Kano ne. I have to be proud in ce ni Kano ne, but I will not say ni 'yar Kano, saboda I was born in Maiduguri. Kin zo police station kina ce wallahi sai na kwana, ba zai yiwu ba, sai na kwana. Kuma ki zo Instagram kina wai kina ban shawara, kina rubutun banza da ofi. Two face, two face. Addinin mu ya ce mu yi haka? Kullum mutanen nan so kuke ku dinga nuna ma duniya ku na kirki ne, kuma an gano ku, an gano ku. Daga maula sai habaici, sai hasada ma junanku da kanku da kanku, umma ba ku bari ba. Shi abin da kuke kira sana'a, shi a'uzu billahi, shi kanshi tarbiya ne? Eh, shi rawa rawan da muke yi tarbiya ne? Addinin mu ya ce mu haka?
Kai baka gama wanke kashin gindinka ba, ka zo kana kallon na wani. Mutane, mu ji tsoron Allah. Idan ma ka ma mutum addu'a ba tare da ya sani ba, wallahi ya fi lada. Abin da zan faɗa a nan shine Ubangiji Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, da Rahama Sadan da Sadiya Harunan da waye da waye. Allah ya shiryar da mu.